Duk wanda ya zo yana roƙon a bashi wani jagoranci na al'umma, manzo Allah ya ce kada a bashi, domin duk wanda ya roƙi shugabanci Allah baya taimakonsa akan wannan shugabanci da aka bashi. Imam Nawawi ya ce babun nahyi an talabil imarati wal hirsi alaiha, ya ce babun da yake haramta roƙon a baka shugabanci ko kwaɗayin a baka jagoranci. Sai ya kawo wannan hadisi na Abdurrahman ibn Samura, sai ya ce qauluhu sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, la tas'alil imara, kada ka roƙi shugabanci, fa innaka, lallai kai, in utitaha, idan aka baka shugabanci da jagoranci, an mas'alatin, bayan ka roƙa, wukilta alaiha, to Allah zai barka da wayanka, Allah ba zai taimake ka ba. Sabanin idan wannan shugabanci kiranka aka yi aka baka ba tare da ka roƙa ba. In ka roƙi shugabanci Allah ba zai taimake ka akan sa ba. In ka roƙi shugabanci Allah ba zai taimake ka ba. Shi yasa hadisin Abi Musa al-Ash'ari ya ce mun shigo ni da wasu mutane, ya ce dakhaltu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Abu Musa al-Ash'ari ya ce na shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana wa rajulani min bani ammi, ya ce ni da wasu mutane guda biyu ƴan uwana. Faqala ahadur rajulaini, sai ɗaya daga cikin mutanen ya ce ya rasulullahi, ya ce ya ma'aikin Allah, amirna ala ba'd ma wallaka Allahu azza wa jalla. Wa qala al-akharu mithla dhalika. Waɗannan mutane da suka shigo tare da Abu Musa al-Ash'ari, suka shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suke roƙon manzon Allah ya ba su wani shugabanci, ya ɗora su a jagoranci cikin irin jagorancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ba wa mutane, a ba su riƙon wani shugabanci ko jagoranci. Faƙala, sai manzon Allah ya ce inna wallahi, manzon Allah ya ce na rantse da Allah, la nuwalli ala hadha al-amali ahadan sa'ala. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah ba wanda muke bawa shugabanci in dai ya zo ya roƙa. Duk wanda ya kuskura ya roƙi shugabanci, to wannan ba ma taɓa bashi shugabanci. Wala ahadan harasa alaihi, duk wanda muka ga yana kwaɗayin a bashi shugabanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ma bashi shugabanci.
Kuma a cikin Wahabiyawa ma aka zaɓi wani a duk ma'aikatu na addini ƙwaya ɗaya babu bakadiri da aka danka wa gwamnatin Kano. Guda ɗaya duk ma'aikacin addini.
Malam Musa al-Qaswini, hadisan nan guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari da Muslim sun ishe ka amsa. Wannan fitowa da kai da nuna wa gwamnati kana ƙorafi cewa ba a baku wani ɓangare na shugabanci ko jagoranci a ma'aikatun gwamnati ba, kana roƙon gwamnati shugabanci, kana ƙorafi ba ku samu rabo cikin jagoranci da ake rabawa ba, wannan ya ci karo da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko manzon Allah ya yi umarni cewa irinku kada a baku shugabanci. Manzon Allah ya ce duk wanda ya zo ya roƙi shugabanci, manzon Allah ya ce kada a bashi, saboda Allah ba zai taimake shi ba. Fa in utitaha min an ghairi mas'alatin u'inta alaiha. Wanda Allah yake kama hannunsu yayi musu tagomashi ya ba su taimako, Allah yake taimakon su akan shugabanci da ake ba su, su ne mutanen da ba su zo sun roƙa ba. Wanda baya ƙasar ma za a dinga kiransa a waya, sai dai a bashi labari a ce gwamna ya baka shugabancin abu kaza. Baya nan sai a ce gwamna bai yi ma shawara da kai ba, bai kira ka ba, gwamna ya zaɓe ka ya ce ka riƙe ɓangare kaza. Bai je gidan gwamnati yana roƙo ba, bai kira gwamna ba, bai nuna ƙorafi a social media ko akan mimbari ko wajen karatunsa ba, bai nuna kwaɗayin a bashi wannan kujera ko wannan matsayi ba. To irin waɗannan idan aka ba su shugabancin sai Allah ya taimake su. Amma wanda ya fito da maitarsa a fili yana roƙon shugabanci da jagoranci, manzo Allah ya ce kada a bashi, ko manzo Allah ya ba da labari irin waɗannan mutane Allah baya taimakon su. In an ba su shugabancin Allah baya taimakon su.
Danka Wahabiyawa. Guda ɗaya duk ma'aikacin addini a garin nan sai suka danka Wahabiyawa.
To, ƙorafinsa na biyu shine mukaman gwamnati ya ce duka an damƙawa Wahabiyawa. Ƙorafinsa na biyu bayan ya nuna kwaɗayin A ba su shugabanci, su 'yan Ƙadiriya suna roƙon a ba su jagoranci, ya fito roƙon mulki. Bayan ya gama roƙon mulki ɗin da nuna damuwarsa da ƙorafinsa cewa ba su da rabo a cikin shugabanci da jagoranci da aka raba, sai ya tafi magana ta biyu, shine ƙorafinsa cewa me yasa wahabiyawa aka bawa. Wannan shine ƙorafinsa na biyu.
Kuma a cikin wahabiyawa ma aka zaɓi wani ya shekara, ina jin ya yi wajen 8 yana jagoranta a baya ko? Aka sake zuwa yanzu aka sake dan sai ka ce gadon uwarsa da ubansa.
Yace a cikin wahabiyawan ma an ɗauko wanda da an taɓa bashi wannan kujerar a wata gwamnatin ba wannan ba, kuma dai a wannan gwamnatin ma aka sake ɗauko shi aka ƙara bashi wannan kujera. Da haka yake nuna damuwarsa da takaicinsa, har yake faɗin wannan kalma, ya ce sai ka ce gadon uwarsa ko ubansa, wanda wannan kalma ce da take nuna lallai yana cikin damuwa, lallai ya ji zafin wannan kujera da aka ɗauka aka bawa ahlus sunna waɗanda yake kiransu wahabiyawa. To amma abin mamaki, Malam Musa Alƙasuwini, Malam Musa Alƙasuwini, ka manta kwanakin baya ko watannin baya ko shekarun baya kai ka fito kake jawabi a idan al'umma cewa ka gano hikimar Allah da Allah yake ɗaukan shugabanci yana bawa ahlus sunna waɗanda kake kira wahabiyawa. Shekarun baya kai ka fito fa kace ka gano Allah yana da hikima da ya ɗauki shugabanci da jagoranci ya bawa ahlus sunna, Allah baya bawa 'yan ɗariƙa. Kace ka gano wani ɓangare na hikimomin Allah a cikin hakan. Har kace ƙasar Saudiya, Makka da Madina, kace ka gano hikimar Allah da Allah ya ɗauki Makka da Madina bai bawa 'yan ɗariƙa shugabanci ko jagorancin Makka da Madina ba, sai Allah ya bawa waɗanda kake kira wahabiyawa ahlus sunna, sai Allah ya ba su shugabancin Makka da Madina. Kace ka gano hikimar Allah a cikin hakan, ku 'yan ɗariƙa ba ku cancanci Allah ya ba ku wannan jagorancin ba. Musa Alƙasuwini kace ka gano ahlus sunna su suka fi cancanta. Ga fa maganar ka, ai ka gama bayani. Malam Musa Alƙasuwini, ai ka gama bayanin ganowar da kai ta hikimar Allah cewa baya bawa 'yan ɗariƙa shugabanci. Kullum in ana maganar jagoranci sai ka gan shi a hannun ahlus sunna. Kai da bakinka fa kace ka gano hikimar Allah akan wannan. To me ya faru kuma yau ka manta? Ya aka yau ka manta abin da ka gano, ka fito kana korafin cewa ba a baku wani shugabanci ba, ba a danka muku wani jagoranci ba. Ai tuna Allah ta'ala ya tsinka yadda kai hikimarsa ta haramta wa 'yan ɗariƙa shugabanci, ta haramta wa wato sufaye shugabanci, da kuma hikimar Allah da yake ɗaukan shugabanci yana dankawa a hannun ahlus sunna waɗanda kake kiransu wahabiyawa. Ai ka gano wannan hikimar, Allah ya tsinka yadda kai tintini. Ban sanya aka yanzu ka manta ba, amma bari mu tuna maka da sautinka.
A cikin abin da yin ko baka gane hikimar Allah a cikin abin da yin ba, komai daɗin abin gare ka, komai rashin daɗin abin gare ka, akwai hikimar da Allah ya ƙunshi a ciki. Daga wannan hadisi ne nake fitar da hikimar Allah a cikin wato yanka wannan ƙasa mai tsarki a hannun wahabiyawa. Duk aikin Allah akwai hikima a ciki. Idan na je na ga yadda suke wannan karnukancin a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, yadda suke ta tattankare musulmi, suke ta sa waigi, suke ta hana a kusanci ma'aikin Allah din, yadda suke ta ƙoƙarin su kaɗar da masoya gaban shugaban sallallahu alaihi wasallama. Wato idan na harzuka, na harzuka, na hasala, kuma sai na ji an sake ni, sai na ji na sauko, sai na ji zuciyata kuma ta yi wasai, sai na samu warwara. Ya daina kalli cewa a hikima Allah ce a cikin wannan abin da suke. Akwai hikima gagaruma, hikima da Allah ya ƙunshi a cikin danka wahabiya haramaini, amsuwar wannan addu'a ta sayyidina Rasulullahi, Allahumma la taj'al qabri watanan yu'badu. Wannan ita ce hikimar da take ƙunshi a ciki. Da haramaini ba a hannun yan wahabiya yake ba, da a hannun sufaye haramaini suke, to babu sha'ani. Da a hannun mu haramaini suke, to da ba sha'ani. Yau da irin taɓargazar da za a je Madina a tingaye, Allah kaɗai san iyakacinta. In
To jama'a, kun ji Bawan Allah nan, Allah ya tsinkayar da shi shekarun baya, ya fa gano hikimar Allah da Allah baya dankawa sufaye 'yan ɗariƙa, Allah baya danka musu jagorancin wani abu na al'umma, Allah baya danka musu shugabanci na wani al'amari na addini. Yace ku duba ku ga Makka da Madina. Yace ya gano hikimar Allah, Makka da Madina ba ta hannun 'yan ɗariƙa. Yace da a hannun 'yan ɗariƙa take da ba sha'ani. Yace amma cikin hikimar Allah sai Allah ya ɗau Makka da Madina sai ya danka ta a hannun waɗanda yake kiransu da suna Wahabiyawa, wato Ahlus Sunna. Yace da aka danka ta a hannun Ahlus Sunna, to shine fa Ahlus Sunna suka kiyaye wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Yace da a hannunmu alharamaini, Makka da Madina, da a hannun 'yan ɗariƙa take, ya ce ba sha'ani. Yace Allah kaɗai ya san da irin taɓargazar da za a yi a Makka da Madina, irin shirka da kafirci da za a yi a Makka da Madina. Yace da Allah kaɗai ya sani. Yace to amma cikin hikimar Allah sai Allah ya ɗau Makka da Madina sai ya sa ta a hannun Wahabiyawa, waɗanda yake kira Wahabiyawa, Ahlus Sunna kenan. To irin waccan hikimar ta Allah wacce ta sa Allah subhanahu wata'ala ya hana ku Makka da Madina ya ba wa Wahabiyawa, irin wannan hikimar ta Allah ita ce a nan Kano, ita ce a hukumar Hizba. Cikin hikimar Allah sai Allah ya hana ku ‘yan ɗariƙa, ya hana ku abin da kuke roƙa kuke fata na shugabanci da jagoranci a hukumar Hizba ko wani abu a gwamnati. Allah yana da hikima irin waccan hikimar da ka gano, Malam Musa Alƙasuwini, irin hikimar da ka gano ta Allah a Makka da Madina, irin wannan hikimar ce a nan Kano ma sai Allah ya hana ku. Gashi dai za ku ga gwamnati kama ku ne kuka zaɓo gwamnatin, kama gwamnatin taku ce, to amma al-maliku al-wahidul qahar, Allah malikul mulki, wanda yake sama masu mulki ɗin gaba ɗayansu, shi kuma Allah subhanahu wata'ala abin da Allah ya tsara shi ke wanzuwa. To cikin hikimar Allah sai Allah ya hana ku ‘yan ɗariƙa a baku wani ɓangare na shugabanci ko jagoranci, saboda irin hikimar da ka gano, irin waccan hikimar ta Allah da ka gano a Makka da Madina, irin ta ce a nan Kano. To sai me? Musa Alƙasuwini, hikimar Allah ce, hikimar Allah ce. Yanzu wannan Hizba ɗin da kai aka bawa jagorancin Hizba, yadda ka fito kake roƙon jagorancin Hizba, kuma idanka da tunaninka gaba ɗaya ba akan ayyukan Hizba yake ba, tunaninka gaba ɗaya ya tafi kan biliyan nawa ne budget ɗin Hizba. Abin da kake tunani kenan, wai naira biliyan nawa ne gwamnati take bawa Hizba take budget ɗinta. Hankalinka fa kai fa yana kan budget. Yanzu da kai aka bawa Hizba, kana ganin da Hizba za ta tsina na wani abin alkhairi a nan jihar Kano? Kai ga fa inda hankalinka yake, Malam Musa Alƙasuwini. Kai fa maganar budget kake, maganar budget, maganar biliyan nawa ne gwamnati take bawa hukumar Hizba, wannan fa shine a tunaninka. Kuma abin da yake cikin tunanin mutum shi yake furtawa a bakinsa. Abin da ya dame ka ɗin nan a tunaninka, kuɗi da kake tunani su ga su kuma sai suka furto, sai gashi ka furta ka faɗa a bakinka. Yanzu saboda Allah, Malam Musa Alƙasuwini, da ku ƴan ɗariƙa ɗin nan aka ɗauka aka shigar a gwamnati, Allah kaɗai ya san irin sata da zalunci da sama da faɗi da wato wasa da dukiyar al'umma da za a yi, ai Allah kaɗai ya san irin wanda za a yi. Ka gane, Malam Musa Alƙasuwini? Ka gane wannan hikimar ta Allah ta nan Kano, irin hikimar Allah ce ta Makka da Madina? Irin hikimar Allah da ka gano a Makka da Madina, irin ta ce ma a nan Najeriya, irin ta ce a nan jihar Kano. Wannan hikimar ta Allah dai da Allah ya sa ka gano a Makka da Madina, ita ce nan a jihar Kano. Cewa da a hannunku wani ɓangare na gudanar da gwamnati yake, to Allah kaɗai ya san irin zaluncin da za ku yi, Allah kaɗai ya san irin satar dukiyar al'umma da za ku yi. Ka gane, Malam Musa Alƙasuwini? Irin hikimar da ka gano a Makka da Madina ita ce a nan Kano.
Inda Madina yau a hannun sufaye take, to da babu sha'ani.
To haka nan inda gwamnati a jihar Kano ta ɗebi sufaye ta ba su shugabanci da jagoranci, to dan ma da babu sha'ani. Ka gane? Iri ɗaya wancan abin da ka gano shine a nan Kano.
Ku daɗa gane abin da nake nufi. Duk ƴan ɗariƙa ne nan, ko na ce mafi yawancin mu.
Yanzu a cikin mu 'yan ɗariƙa ku duga gani irin zaƙewa da wuce gona da iri wanda wasu suke akan shehunansu. Saboda ba mai taka musu birki, ba mai sa musu waiki, sun samu fili irin fetal, don haka suke shanya yadda suka ga dama. Yanzu nan akwai masu ganin shehunsa a matsayin Allah ne.
To ka gani Malam Musa Al-Qaswini, yanda Allah ya buɗe ma ido ka gano waccan hikima ta Allah a Makka da Madina, Allah bai ɗauki Makka da Madina ya danƙa ta a hannun sufaye ba, saboda babu irin taɓargazar da ba za a yi ba, babu irin lalata addini da ɓarna da shirka da ba za a yi ba. Allah ya tsinka yadda kai wannan, ka fito kuma ka faɗa, ka ce ka gano hikimar Allah da Allah bai sa Makka da Madina a hannun sufaye ba, Allah ya sa ta a hannun ahlus sunna waɗanda kake kiransu wahabiyya. To haka nan Malam Musa Al-Qaswini, ƙarashin karatunka shine Allah kaɗai ya san irin taɓargaza da wasa da za a yi da dukiyar al'umma da an ɗauki ire-irenku waɗanda hankalinku yana kan budget, hankalinku yana kan biliyan nawa ne gwamnati take bawa masana'anta kaza ko kuma abin nan mu'assasa kaza. Ina ba ta gabance ni. Allah kaɗai ya san irin ɓarnar da za a yi da ku aka ɗauki shugabanci aka ba ku. Da haka kenan gwamnati Allah ya datar da ita, kuma gwamnati tana da hankali. Gwamnati ta san wane ne zai yi aiki idan aka danka masa wannan kujerar. Gwamnati ta san kuma wane ne shi tunaninsa biliyan nawa ne budget ɗin. Ka gane Malam Musa Al-Qaswini? To wannan hikima ta Allah da Allah ya ganar da kai abin da ya shafi Makka da Madina, irin ta ce dai a nan Kano. Kawai ta nan Kano ɗin ce Allah bai ganar da kai ba. Ka gano waccan ta Makka da Madina amma baka gano wannan ba. To shine ni na fito nake taimaka maka da jawabi, nake kuma tuna maka da waccan hikima da Allah ya ganar da kai shekarun baya, hikimar da Allah ya ƙwace Maka da Madina a hannun 'yan ɗariƙa ya danka ta hannun ahlus sunna. Ka gano akwai hikimar Allah da an bawa 'yan ɗariƙa da an yi shirka da kafirci, da an yi taɓargaza cikin addini da ɓarna. To haka nan wacce baka gano ba a nan Kano shine nake ma bayani. Jama'a mu koma ku ji ƙarashin bayanan Malam Musa Al-Qaswini.
Duka gwamnatin Kano da su. To wace ma yi fushi ma ya ce ma gwamna ya saba masa, gwamnati ta yi masa. Duk ma'aikacin addini a garin nan sai suka danka wahabiyawa. Kuma a cikin wahabiyawa ma aka zaɓi wani ya shekara, ina jin ya yi wajen 8 yana jagoranta a baya ko? Aka sake zuwa yanzu aka sake dan sai ka ce gadon uwarsa da ubansa.
A'a, ba gadon uwarsa da ubansa ba ne, hikima ce ta Allah. Irin hikimar nan ta Allah da ya hana 'yan ɗariƙa Maka da Madina, ka gane? Wannan hikimar nan ta Allah da ka gano, da Allah ya hana 'yan ɗariƙa su riƙe Maka da Madina, ba ka gano wata hikima ta Allah ba har ka fito kai jawabi? Ka ce ka gano da a hannunku Maka da Madina take da ba sha'ani, da an yi taɓargaza, da an lalata addini. To irin wannan hikimar ce, ba wai gadon uwarsa da ubansa ba ne, hikimar Allah ce. Ya shekara 8 yana yi a wancan karan, kuma a wannan karan ma hikimar Allah, Allah ya hana 'yan ɗariƙa, Allah ya sake bashi. Saboda irin waccan hikimar Allah da ka gano a Maka da Madina.
Aka zo ma wai har ma ya ma yi fushi ma ya ce ma gwamna ya saba masa, gwamnati ta yi masa ba daidai ba, shi ya sauka. Wai amma wai gwamnatin Kano babu wani Muhammadi da za ta ɗau.
To ka gani Allah da iko yake, kaga kenan shi wannan ahlus sunna ko ba wahabiye da gwamnatin jihar Kano ta ɗauki jagorancin hukumar Hizba ta bashi, har ma yayi fushi yace ya sauka. Kaga kenan shi ba tunanin budget yake ba. Da yana tunanin nawa ne budget ɗin da gwamnati take bawa hukumar Hizba, biliyan nawa ne, kaga da wannan tunanin yake, ba zai ce ma yayi fushi har ya sauka aje ana rarrashin sa ana dawo da shi ba. Wato shi ɗin ba abun duniya ya zo nema ba, ya zo aiki ne ga al'umma. Ita ma gwamnati a matsayinta na gwamnati da ta je tana rarrashinsa tana dawo da shi ta bashi kujerar, ita ma ta gane wa ta zaɓo ta bawa kujerar. Kaga da yana tunanin nawa ne budget ɗin hukumar Hizba, kana ga ko marinsa aka zai yi fushi, ai da sai ya bada ɗaya kuncin dan dai a bar shi Ya ci gaba da jagorancin budget ɗin biliyan. Ko ba haka ba? To amma shi ba budget ɗin biliyan yake magana ba, yana maganar wannan aiki na Hisba na saita tarbiyyar al'umma, wannan nauyi da aka ɗauka aka bashi, shi fafutukarsa ya za a ya sauke wannan nauyin. Domin shi Allah yake kallo, yana kallon cewa an bashi wani nauyi kuma Allah zai tambaye shi. Da ya ga kama gwamnati ba za ta bashi haɗin kai ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa ba, sai ya ce wa gwamnati to shikenan a sauke masa wannan nauyi ya tafi. Ita kuma gwamnati da ke ta gane mai amana ne, mai tsoron Allah ne, kuma aikin da aka sa shi yana yin abin da ya kamata, ya cancanci wannan kujera, ba kallon biliyan nawa ne budget ɗin wannan ma'aikata yake ba, ba wannan yake kallo ba, sai gwamnati ta je ta sake rarrashinsa ta dawo da shi. Domin gwamnatin tana neman waɗanda za su yi aiki, ba tana neman waɗanda idansu yana kan nawa ne budget ɗin wannan ma'aikata ba. Ka gane Malam Musa Alkasumini? Kana fahimtar karatun? To mu je gaba.
Wannan ma'aikatar ta danka masa saboda gadon uwarsa ce da ubansa. To
Na gaya ma ba gadon uwarsa ba ne, ba na ubansa ba ne, hikimar Allah ce, irin waccan hikimar Allah da ka gano game da wato hana da Allah ya hana Maka da Madina, ya hana 'yan ɗariƙa jagorancin Maka da Madina. Irin wannan hikimar ce, ba wai dan gadon uwarsa ba ne ko ubansa.